An fara zazzafar muhawara ne a Majalisar Dattawan Najeriya tun bayan da Sanatan Bauchi, Sanata Abdul Ningi, ya yi zargin an yi cushe a kasafin kuɗin shekarar 2024 na Najeriya wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da majalisar. A baya-bayan nan an ji sanatan na cewa zai maka majalisar dattawa a gaban kotu nan da kwanaki 7 zarar bata dawo da shi bakin aiki ba. Kwatsam kuma sai aka ji shi ma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio na cewa sun fara duba yiwuwar dawo da sanatan bakin aiki, abinda ya sa 'yan ƙasa suka fara tofa albarkacin bakin su. Su kuwa masana doka na cewa dama kwata-kwata an dakatar da sanatan na Bauchi ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda barista Badamasi Gwandu ke cewa.
Duk inda ake tuhumar mutum da ya aikata wani laifi, so kaga ya kamata a ce akwai ga mai tuhuma kenan a ɓangare ɗaya kenan. Sannan kuma ya kamata a ce ga wani ɓangare na biyu, su kuma su ne masu bincike akan tuhumar da wannan mutumin nan na farko yake wa shi wanda ake tuhuma. Sannan kuma ɗaya ɓangare na uku, ya kamata a sami mai yanke hukunci akan tuhumar da ake yi mai tuhuma. To amma idan muka duba wannan abin, za mu ga gabaki ɗaya shi kin ga shi Mr. President na Senate shine kin ga shine mai korafi, shine mai tuhuma, kuma sannan shine mai bincike, sannan kuma na uku kuma shine mai yanke hukunci. To kuma doka bata ce ka zama haka ba. No judge should be a judge on his own case, misali.
Barista Badamasi ya ce wannan mataki da majalisar ta ɗauka tamkar abin kunya ne domin an yi ba bisa ƙa'ida ba.
Dole ne abubuwa ne wanda gabaki ɗayansu dukkanin sun ci karo da dokar ƙasa, constitution, kuma ko da a ce su ya aikata wani laifi a dokar ta cikin gida, to wannan laifin da ya aikata, mu ɗauka ma ya aikata, ya ci karo da tsare-tsare da tanade-tanaden constitution, kuma aka samu karo tsakanin constitution da duk wata doka, musamman doka so fasan abin Senate, to constitution shine yake gaba. Senate President sun yi abin kunya, sun yi abin Allah wadai.
Ana dai zargin majalisar dattawa da cewar ta zama tamkar 'yar amshin shata ko kuma ɓangaren zartarwa ya sanya sa aljihu dangane da gudanar da ayyuka na yau da kullum. Abin da ya sa al'umma ke caccakar matakin da majalisar ta ɗauka na dakatar da sanatan, inda suke cewa an dakatar da shi ne saboda yana ƙoƙarin tona asiri na wasu abubuwa da aka yi ba daidai ba.
Abu ne wanda aka riga aka saba shi, domin ya faru akan Sanata Gudaji. Kawai dai su majalisa suna ganin kamar zai tona musu asiri ne, sannan kuma da abubuwan da za su biyo baya, shi ne kawai aka dakatar da shi, ko fama an dakatar da shi. Amma ya za a ce su haltacce zaɓaɓɓe an zaɓe shi kuma a ce an dakatar da shi a bisa wani laifi? Shin abin da ya keta dokokin ita majalisar ko wani abu makamancin haka? Shine ai da zai sai su duba akan abin da yake na bukatun talakawa da yake wakilta.
To wannan dakatarwa daidai ba zai wuce iya irin abin da ya kasance tsakanin Gudaji da 'yan majalisa ba. Kawai ra'ayi ne na nasa, yana so shi ma ya yi wata siyasar sai kuma ya tona musu asiri. Da haka yasa su musu gan cewa tun kafin ya biya bukatarsa su ba su riga shi biyan bukatarsa.